Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban malamai guda biyu daga cikin matasan malamai na jihar Kano, Sheikh Adam Abdallah da Sheikh Saifullahi As-Sudani, game da batun Abdul Jabbar ɗin gidan Sheikh Nasiru Kabara. Sheikh Adam Abdallah ya magana a matsayin martani zuwa ga Profesa Ibrahim Makari game da maganganun da ya yi, kama da kan abin da ya wallafa a shafinsa da wasu maganganu da aka nakalto ya faɗa tun a baya akan hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasir Kabara game da miyagun kalamai da ya furta ya jingina fiyen halitta annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Ƙoƙarin Profesa Ibrahim Makari yana ta ƙoƙarin ya tabbatar da cewa abin da Abdul Jabbar yake furtawa kalmomi ne masu muni, kalmomi ne da ba zai iya saurarar su ba, kalmomi ne na jahilci, amma kuma yana ta ƙoƙarin ya kuɓutar da Abdul Jabbar ɗin daga tuhumar cewa yana ɓatanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Hakan ce ta sa yake shan rubdugu na martani daga ɓangarori daban-daban, musamman daga janibin Ahlus Sunna wal Jama'a, kasancewar kalaman da Abdul Jabbar ya faɗa kalamai ne da Profesa Ibrahim Makari ba zai jure jin su a jingina wa mahaifinsa su ba, ko kuma a jingina masa shi kansa, sannan ƙarshe ya ba wa mai wannan magana mafita da cewa yana ƙoƙarin kore wani abu ne ko wani abu makamancin haka, ko ya uzuri da jahilci. Janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba janibi ba ne da ya kamata a yi wasa da shi ko a yi sakaci ko a ba wani uzuri. Ya kankanuwar kalma wacce bata taka kara ta karya ba, idan ka jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ba ma Annabi ba, ko da wani abu na manzon Allah kamar dokinsa ko jakinsa ko raƙuminsa ko tufarsa ko ma menene dai da ka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallama kai masa izgili, to wannan zai iya cire mutum, ba ma zai iya ba, yanke kawai mutum ya fita daga musulunci. Matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayi ne da Ubangijin da ya halicci halittu gaba ɗaya ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya girmama Annabi da kansa, yake masa ladabi, yake masa kara, ba dan annabin yana wato Allah ne ya karrama hakan, ya karrama Annabi da hakan dan ya koya wa al'umma su darata Annabi su masa ladabi. Baya faɗin sunansa kai tsaye sai ya siffanta shi da wata sifa ta risala ko annabta. Hatta a guraren da Allah subhanahu wataala ya faɗi sunayensa sallallahu alaihi wasallam a fili, zaka samu ko dai a makami ne na kore wani abu ko kuma a makami ne na tabbatar da wani abu. Inda Allah ya kore kamar irin su wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, duka irin waɗannan guraren Allah ya yi hasurin idafi ne dan ya kore wata shubuha da ke zukatansu, kada a ɗauka annabi Allah ne ko kuma kada a ɗauka mala'ika ne, saɓanin abin da mushrikai suke tunanin ba za a turo musu mutum ba, sai aka ambaci sunansa ƙarara dan a tabbatar da cewa mutum ne ga sunansa, amma kuma Allah ya bashi sifa ta manzanci, ya ɗara kowa a cikin halittu da wannan sifa ɗin. Haka wajen da Allah ya tabbatar kamar irin su Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, an ambaci sunan a fili domin a kwankwashi zakatan Quraysha da suke karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka faɗi sunansa Muhammadin nan dai da kuka sani na cikinku, ba wani ba ne daga sama aka turo, a'a wanda aka haifa ya girma a cikinku, to Allah ne ya aiko shi, Allah ne ya zaɓar, zaɓin Ubangiji ne, falala Allah ce na ba da ita ga wanda ya so. Duk inda ka kai da rena wani, idan Allah zaɓe shi dole ka darata shi. To saboda haka Allah yana fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita shi akan kowa, ya ba shi matsayin da bai ba wani ba. Kaga ko kuskure ne wani ya riƙa da aure na cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya irin waɗancan kalaman, kuma a samu wani yana ƙoƙarin ba shi uzuri, yana ƙoƙarin nema masa mafita. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Na'am, na tsawaita bayani akan wannan saboda makamin yana lazamta haka, saboda kasancewar magana ce akan fiyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani yake sakaci, yake ƙoƙarin ya kare janibin wanda ya banna ya katobara a haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye shi ya sa ya gane gaskiya. Kai tsaye bari in sanya mana jawabin Sheikh Adam Abdullah, inda malam ya nuna mamakin sa a fili game da sha'anin Profesa Ibrahim Makari, yana mai masa martani game da waccan fikira tasa.
Babban abin haushin Makari, wannan Ibrahim Makari. Kun gane ko? Wannan Ibrahim Makari, Makari ɗin nan. Wannan Makari, Makari, wannan Makari. Wai kawai ka zo ka ce wai wannan hukuncin da aka yi bai cancanta ba, wai siyasa ce. Kai ba alƙali ba ne ba. Alal aqalla fasalu ahla dhikri in kuntum, ba aikinka ba ne alƙalanci. Ka shiga abin da babu ruwanka, wala takfu ma laysa laka bihi. Ka ce baka saurari abubuwan da Abdul Jabbar ɗin ne ya faɗa ba. Kaga yanzu nan a harkar ilimi ka yi shishigi. Gaskiya ni a iya abin da na fahimta kawai kai munafiki ne.
Fahimta kai munafiki ne. Tsakani da Allah, iya abin da na fahimta, kai ɗin nan mai dattin ƙwaƙwalwa ne. A iya abin da na fahimta, kai ɗin nan wallahi soyayyar da kake wa annabi akwai gyara a cikinta. Saboda wannan matsala ake magana ta soyayyar manzo Allah, kawai sai ka ce ai Abdul Jabbar ai jahilci ne. Kai ka isa ka ce Abdul Jabbar jahili da lafiya kalau ake zaune? Mutumin da ya ce ko Ibn Taymiyya ko Ibn Baz ko Ibn Uthaymin ko Ibn Abdul Wahhab, ko ba ka ba ne ba, kuma ya gaya maka ga sunanu, ga jawami'u, ga kutubu, ga maraji'u. Yanzu wannan masail ɗin duk da yake faɗa, in Ibn Taymiyya yana raye, minti 10 gaba ɗaya masail ɗin zai warware su a minti 10 ko minti 30. Zai saƙa maka hadisan mutanen da za a cakuɗa isnadi su dawo da shi daidai, kuma komai haddacewa ake a cikin ƙwaƙwalwa. Amma kai ka ce minti 10 ta yi kaɗan, an ce da jahili buɗe littafi. Kawai kai kuma sai ka fito kai mutane katsalanda. Kai kana ganin wannan hukuncin ma ba daidai aka yi ba. Kuma duk sai da aka gama hukuncin, alƙalin nan sai da ya je muraja'a, ya yi karatu, ya kalli masail ɗin nan, ya saurare shi, sannan ya zartar da hukuncin nan. Baka je ka gana da alƙalin ba, baka zo ka ba da shawara ba, sai da aka zarce an zo ƙarshe don ka raba kan mutane. Kawai sai ka fito rana tsaka wa hadaka la sharika laka, kawai ka shiga matsalar da ka ce baka santa ba. To idan ka ce siyasa ce ta wannan aikin, gaya min wani rubabban ɗan siyasa ne. Sannan waye munafunci mutane a cikin siyasar? Ana bin ka bashin sai ka fito ka faɗi wannan ɗan siyasa ne ya haƙinci musulunci. Ana bin ka bashin wannan. Tsakani da Allah ya kamata malami ya san darajar kansa. A wannan matsalar duk mutumin da bai goyi baya ko ya ji daɗin abin da aka yi akan Abdul Jabbar ba, wallahi billahi allazi mutum ne maghmusun bin nifaq. Duk wanda bai ji daɗin wannan abin ba, ku ne shaida. Abdul Jabbar ɗin nan ba hawayen da bai samu ba, ba kalar kukan da ba mu yi zubar da hawayen mu akan abin da yake manzon Allah ba. Abdul Jabbar fa babu dalilin da za mu ki shi. Idan dan ɗan Kano ne, Abdul Jabbar fa namu ne na Kano, kai ba ɗan Kano ba ne. Idan da ta'assubanci ma za a yi kenan. Mun bi ka alaƙa da shi. Sannan mutumin nan kafin ya zo yau ba irin nasiha da malamai almajiransa suka ce ala jikan baba, ala bak abakka sai ta Allah ta yi, ja muka kai mu duk inda ka tafi da mu mun tafi. Ko ba haka ba ne ba? To gashi zai mutu, duk ku mutu. Ba dan kai ba da yanzu ruwa ya ci mu, a yanzu ƙasa ma ta ci ku, igiya ma ta ci ku. Yara su zuga shi ya yi shirme, shi kuma su ƙara zuga shi ya ƙara ɓanɓarma. Shak Kabir Abdulhamid rahimahullah ya ce ka nuna gurbin, ya ce ga littafin ka guda ɗaya nan ƙarya 50 kai, ya ce ga nan ƙarya 30 da wani abu kai, ka zo ka warware. Minti 10, minti 10, ai minti 10 ta yi kaɗan. Su a mintunan da su ba mutane ba ne suka faɗi ga inda kai ƙaryar, cewa ba kai abin da yana cikin Bukhari ko to nuna a cikin Bukharin. Ƙarshe ba mutumin nan zuwa ya ce Shi'a ita ce take da gaskiya da ita da littattafanta 75%. A BBC bai wannan magana, ya ce shi yanzu baya wani damuwa don an ce mai ɗan Shi'a. Ya ce amma tashin hankalinsa ga ce masa ahalus sunna. Yanzu da me yake faɗa? Sunnar manzan Allah, da manzan Allah ya ce alaikum bi sunnati. Mutumin nan fa ya darasi ya ce sai da na Umar mugu ne, ya ce a mulkinsa banda kwabɗe mutane da kwalki da duka ba abin da yi. Mutumin na ce duk tafsiran nan ƙarya ne, shi zai je fulfara. Ya dawo ya kalli sura izawaka, suran nan ya ce yawanta da faɗinta ya fi suratul baqara. Wasu munafukai daga cikin sahabbai ne suka rairaye ta, suka matse ta, suka ciccire wasu abubuwa, suka mai da ita haka.
Akwai surori da yawa da yawa ce duk sun fi Bakara da Ali Imran yawa. Sahabbai ne kawai suka kwakwashe, suka ɓoye, suka yi dasisa, suka yi ha'inci. Da a ƙarƙashin kullu sayidan fi jawfil fara. Duk wannan kai makari kai na ina baka sa baki ka masa gyara ba, baka mai wa'azi ba, baka ce wannan abin da kake yi Abdul Jabbar ba daidai ba ne ba, sai da aka gama wahala. Wa'anda suka yi wahalan nan salihan mutane, wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, salihan mutane daga cikin 'yan Kadiriya, salihan mutane daga cikin ahalus sunna da 'yan izala, sai da suka gama. Yau kai kadai ka fi duk wa'annan malaman kan fatanin su hankali da tunani, ka zo ka ce wannan abin da aka yi da da'awar da aka yi da wannan kotu da aka kashi da wannan hukunci da aka yi ba daidai ba ne, to zo ka faɗi daidai din. Nan Malam Abdallah Gadon Kai ya ce duk sanda aka yi wani abu da za a ba annabi kariya sai ka yi kutun kutun ka bata. Kaga ya tabbata Abdallah ya yi gaskiya, Malam Abdallah ya yi gaskiya. Kaga gaskiya ta yi me? Ta yi halinta. Wallahi lokacin da Debora ɗin nan, kun san Debora ko? Wannan jakar da ta yi wa annabi abin da ta yi masa, la'anatullahi alaiha, la'anatullahi alaiha. Da ya fito ya ce in an zagi annabi mu ma hauka cewa muke yi. Wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba. In ba ku manta ba, akan wannan mumbarin nan ɗin nan na fito na yaba wa bawon Allah nan, saboda lokacin da ake magana mas'alar manzon Allah to ba sai a manta kuma bambancin aƙida. Wanda ya fito ya abin da ya kamata sai ka yi mai, sai ka jinjina masa, amma sai ka bani kunyar da ta fi ma wancan da kai a baya. Saboda
To bayan kalaman Sheikh Adam Abdullah, bari mu sanya muku jawaban Sheikh Saifullahi As-Sudani, inda ya bayyana cewar tun a baya ke bibiyar Abdul Jabbar sama da shekaru kusan 7, yana bibiyar shubuhohinsa, yana bin su ɗaya bayan ɗaya, kuma ana ta ƙoƙarin yi masa martani har zuwa lokacin da Allah kai ga ya faddaha sha'aninsa. Malam ya maganganu masu tsada, ya aika da saƙo mai muhimmanci zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana mai kwaɗaitarwa akan a gaggauta zartar da wannan hukunci, da ma wasu kalamai masu muhimmanci da za ku ji daga bakin Sheikh Saifullahi As-Sudani hafizahullah.
Tun 2014 nake bin Abdul Jabbaru a karatu, sai da Allah icin mana aka kama shi, da malamai da yawa waɗanda suka ba da gudunmawa wajen yaƙar wannan tunani na Abdul Jabbaru, wajen taɓa manzan Allah, wajen cin zarafin manzan Allah. Shi kuma Allah ya yi alƙawari sai ya kare annabi Muhammadu. Idan ka taɓa annabi kai, to ka bar sunnarsa ma ka shiga masifa, balle ka taɓa shi. Ka bar sunnarsa tsoro da tashin hankali da talauci ilillibe ka, balle ka taɓa shi. Ko ba haka ba ne? To amma ƙarshen tika-tika mai tik, ƙarshensa ya zo. Kuma wannan shine ƙarshen azzalimi. Dama ƙarshe mai kyau yana ƙarewa ne ga mumini. Shi sa Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqina, makoma ta ƙarshe mai kyau ta masu tsoron Allah ce. Yanzu da ya fito gaba gadi, sai Allah ya haɗa shi da alƙali mai ƙaunar manzon Allah, wanda Allah ya buɗe wa alƙalin fahimtar gaskiya. Ka san a haka ma ba sai Allah ya ma ilhamar gaskiya. A cikin irin wannan shari'ar sai fa Allah ya taimake ka zaka tsaya kan gaskiya. Barazana da tsoro ko ta ina zuwar maka zai. Saboda haka wannan alƙali Sarki Yola, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka yi riƙo da hannunsa, Allah kuma ka tabbatar da shi akan daidai. Allah ka yafe mai kurakuran da i, saboda wannan mutumin ya yi wa manzon Allah jihadi, kuma ya nuna gaskiyar san manzon Allah. Manzon Allah ba abun wargi ba ne. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, kai kuma ka kawargi. Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu wa ala wa yutimma ni'matahu alayka.
Wa yahdiyaka me? Sai kuma Allah ya ce me? Wa yansuraka Allahu. Da Allah ayat ba ta yi aiki ba ko ta yi aiki? Mu'ujizarsa ta tabbata ko ba ta yi ba? Dan Allah wannan ba nasrun azizun ba ne? Ba nasara ce wannan mabuwayiya ba? Wannan nasarar in ba Allah ba wa isa ikawo ta? A yanzu zaka gane Annabi Muhammad dan gatan Allah ne. Zaka gane Allah yana ƙaunar Annabi Muhammadu. Shi sa Allah ya nuna mana idan ma mun ja da baya shi zai taimake shi. Illa tansuru faqad nasarahu Allah. Allah ce ko ku taimake shi ko kar ku taimake shi, Allah ya taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau ina ƙarshen ɗan tamori, ina gaba gaɗin, an jijjige shin ko bai jijjigu ba? Ai sai ranar rataya ma zai san ya jijjigu. Saboda haka a nan dole mu wa gwamnatin Kano jinjina. Allah ya saka masa da alkhairi. Gwamna Ganduje ya ƙoƙari, ya ba da gudunmawa sosai wajen kare Annabi Muhammadu. To amma kiranmu guda ɗaya ne zuwa mai girma gwamna. Yadda muka ga bayanin ka na yawo cewa jira kake ka sa hannu, to Ubangiji ya baka ikon sa hannun nan, ya raba ka da barazana. Za mu manta da dukkan wannan abin da aka yi mana na baya idan kai wannan signing ɗin. Za mu manta, kuma tarihinka zai tabbata a Kano. Ba za mu tuna da ɗan titin nan da gefen hanya ba, a za mu tuna da kariyar da ka ba Annabi Muhammadu. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka gwamna muna goyon bayanka, kuma Allah isa aka gama lafiya, kuma Allah ya baka ikon zartarwa. Mu kuma Allah ya faranta idanuwanmu da ranar da za a rataye arnan nan. Arne lamba ɗaya, kai ko ɗar ka ji a kan an masa wannan abun, kai ma arne ne. Kai ma arne ne idan ka ji ɗar. Ba yanzu wasu sun fara fitowa za su siyasantar da abun ba, wai rigimar su ce da gwamna. Ina ruwanmu mu da manzon Allah yi rigima? Shi kuma manzon Allah, Allah ya turo mai sarki Yola, ya ce a kotun ka ce za ka ɗaukaka izzar Annabi Muhammadu. Kuma izzarsa ta ɗaukaka a ƙofar kudu ko ba ta ɗaukaka ba? Kotun ƙofar kudu Allah ya ƙara mata imani. Muna jiran ranar da za a nuna mai ƙarshensa, sai ya zama wata iya ha'udhunun wa'iya. Ka tabbatar taɓa manzon Allah. To mu da an sako shi kana tunanin zai yawo? Ai dama mun riga mun yi alwashi. Ko mu ko shi in dai ya taka garin Kano. To amma sai Allah ya lallaba abin ruwa dan a zauna lafiya. Kuma wayannan ɗalibai nasa da suke barazana ƙarya suke, shirme suke yi. Kuma in kun isa ku raina kotun shari'a, ai ba ƙarya bace, ai da ita muke zaune, ko ba haka ba? Ba dan shari'a ba da yau ba za mu zauna lafiya a tsakaninmu ba, ko ba haka ba? Shi kansa Allah saboda mu zauna lafiya ya kawo shari'a. Da haka Allah ya mana maganin dukkan wanda zai taɓa Annabi Muhammadu. Allah kar ka ba su iko na takurewa a ce kar ai sainin ɗin kashe shi. Allah ka sa a kashe shi da gaggawa. Wata izza za ka yi ka tafi a mushe ka taɓa manzan Allah, wai za ka je wajen Allah da izza? Kaburin banza, kaburin wofi. Yanzu da babansa aka taɓa, ba ihu zai fito ya ta yi ba? Amma ka zo ka siffanta abin da in an siffanta ubansa da shi ba zai ji daɗi ba. Ko in an siffanta ma ya ai shi da kansa ma da ka kula ba mutumin arziki ba ne, ai ya siffanta ubansa da barna da yawa, ko ba haka ba ne? Haka tir Allah kar ka ba mu ƴaƴan da za su taɓa Annabi Muhammadu. Allah duk ɗan da zai taɓa Annabi Muhammadu a zuriyarmu, Allah kar ka sa mu gan shi da idanuwanmu. Me za ka yi da wanda zai taɓa Annabi Muhammadu? Allah, wani mawaƙi yake cewa wallahi uwa bata taɓa haihuwar ɗa kamar Annabi Muhammadu ba. Kuma ya ce wallahi ƙasa babu wanda ya taɓa taka ta mai daraja irin Annabi Muhammadu. Ƙasa kuma ta yi alfahari ta ce wallahi babu wanda ya taɓa shiga tsakiyata na ji nutsuwa irin Annabi Muhammadu.
Mutanen garin Madina suka ce babu wanda ya shigo garin Madina muka samu nutsuwa da kwanciyar hankali irin Annabi Muhammadu. Suka ce bakin ciki bai taɓa lulluɓe garin Madina ba da duhu da rashin nutsuwa irin komawar Annabi Muhammadu wajen Allah. Amma kawai sha-sha-sha izo ita ba. To wayannan su ne zuriyar shedan, zuriyar shedan.
To Allah ya saka malamanmu da alkhairi ya kuma taimaki addinin musulunci a koda yaushe, ya karya makiyansa da masu yi masa zagon ƙasa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.